Daga Rijiyar Zaki Armashi. Barkanku da kallon wannan tasha Nasiha a gare mu. Ku danna subscribe da ƙararrawa da like domin ku samu sababbin videos ɗinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Khalid Safiyan daga unguwar Rijiyar Zaki. Barkanku da kasancewa wannan tasha Nasiha gare mu. Da fatan za ku ci gaba da kallon wannan tasha.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Suleiman Haruna daga Kebbi. Ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka ta Nasiha gare mu.
Assalamu alaikum. Sunana Aliyu Shu'aib. An haife ni a Rijiyar Zaki. Ci gaba da kallon tashar Nasiha gare mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan karatu mai albarka na Mukhtasaru Siratin Nabawiyya Ibn Hisham. Wannan littafi, asalin mai littafin shine Ibn Hisham, Abdullahi bin Hisham bin Ayyub. To amma ba shine asalin littafin ba, an yi iktasarahu, an takaita shi ne, talkisinsa. Malamin da ya yi wannan littafin ya tattara shi, ya takaita shi, shine a Sheikh Ahmad bin Usman al-Mazid, wanda sanannen malami ne wanda muna karanta littafinsa na Muhammadu Rasulullah. To wannan shine rubutunsa, asalin littafin na Ibn Hisham ne. To sai takaita shi, ya tattara shi, ya zamto an yi talkisinsa shi a Sheikh Ahmad bin Usman Mazid. To shine za mu ji wannan littafi mai albarka. Mun gabatar da darasi na farko, wannan shine darasi na biyu a wannan karatu mai albarka. Muna 9 ga watan Rabi'u Sani, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 24 ga watan 10, miladiya ta 2023. A yau insha Allah za mu ci gaba daga inda muka ɗora ko inda muka tsaya za mu ɗora. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ce at-ta'arifu bi mawsu'ati Muhammad Rasulullah. Ya ce at-ta'arifu, ma'ana ta'arifi shine ma'anar bi mawsu'ati Muhammadin Rasulullah, da abin da yake littafi na Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mawsu'a shine littafi, kuma yawanci ana magana ana faɗan mawsu'a ne idan ya zamto littafi ne babba, to sai a ce mawsu'a. Yace alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, wassalatu da tsira, wassalamu da aminci, ala nabiyina, abusa annabinmu, wa habibina, kuma masoyinmu, Muhammadin Rasulullah, annabi Muhammadu ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi, da abusa iyalansa, wa sahabihi, da sahabbansa, wa man iqtafa atharahu, da wanda ya biyo tsatsansa, ma'ana wanda ya biyo tafarkin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa amila bi hadihi, kuma ya aiki da shiryarsa, wastanna bi sunnatihi, yayi aiki da sunnarsa, ya aikata abin da yake sunnar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya koyi da wannan sunna din. Amma ba'adu, ya ce amma bayan haka, watamtazu hazihil mawsu'atu, ya ce wannan littafi ya ƙunshi allazi staghraqa al'amalu fiha nahawan min amai, ya ce wanda a cikinsa an ɗauki tsawon shekara 2 ana yin aiki a cikinsa. To al'amalu fihi, aiki a cikinsa, istagaraka nahawan min amai, ya ɗauki kusan shekara 2 ana aiki a kansa. Bi jam'iha, wajen tattara shi, li ahammi ulumi siratin nabawiyya ash-sharifati, ga abubuwan da suke mafi mahimmanci na ilimin sira ta annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaukakiya, wa fununiha, da fannoninta, Fi wi'a'in wahidin, a cikin ƙwarya guda ɗaya. Aka ce wi'a a nan abin da yake nufi littafi guda ɗaya da aka tattara a mazubi guda ɗaya, waje guda ɗaya. To sai da aka ɗau shekara 2 ana yi. Wantiqa'i afdali ma katabahu a'immatu salafina salih wa ulama'una fi kulli fannin min fununiha. Yace sannan wantiqa'i, na zaɓo ko kuma da zaɓo, afdali mafi falala, ma katabahu a'immatu salafina salih, abin da jagororinmu magabata na ƙwarai suka rubuta, wa ulama'uhum, da malamansu, fi kulli fannin, a cikin kowane fanni, min fununiha, daga cikin fannukansu, daga cikin fannukanta ita wannan sira ɗin. Min malaqiya shuhuratan, na daga abin da ya haɗu da shahara, wa qabulan, da kuma karɓuwa, ladal ummati, a ɓangaren abin da ya shafi al'umma. Wa qad qumtu bi ikhtisari hadhihi alkitab ko hadhihi alkutub, ya ce haƙiƙa na tsayu wajen taƙaita waɗannan littafai, wa tahzibiha, da kuma tace su. Nas'alullah al-ikhlasa wal qabula, ina roƙon Allah maɗaukin sarki ikhlasi da kuma karɓuwa, ma'ana karɓar wannan aikin. Wa kana manhaji fi iktisadi kutubi hadhihi al-mawsu'a, ya ce tafarki na ya kasance a cikin taƙaita waɗannan littafi na wannan ɓangare, an takuna ala afdali taba'ati al-muta'ammida li kulli kitabin, ya kasance akan mafi falalar bugu wanda ake dogaro ga kowanne littafi, ma'a hasbi, ma'ana ma'a hazfi ad-da'if, tare da goge abin da yake mai rauni, wa ma dunahu, da abin da yake saɓaninsa, wal istidradati, da kuma abin da yake zancen da yake yana alaƙa da wani. Istidradat shine kamar misali a ce wani a cikin zance ne za a ɗauki wannan zancen a kai shi zuwa wani zancen wanda yake da alaƙa da wannan, to shine istidradat. Wa ma agana anhu gairuhu, da abin da waninsa ya wadatu daga gare shi. To zai kawo zancen da in aka kawo wannan ya wadatu da waninsa, ba sai an kawo wancan ɗin ba. Aw kana mukarraran, ko kuma abin da ya zamto an maimaita shi, sabaka zikiruhu, ambatansa ya riga ya gabata. Wa kazalika asanidul ahadisi as-sahabiyya, ya ce haka ma dai sanadai na hadisai shi ma ya kawo su. To shine wa kazalika asanidul ahadis, haka ma sanadan hadisai ya kawo su, ya ce wannan hadisi ne sahihi, wannan hadisi ne da'ifi, wannan hadisi ne kaza. Illa sahabiyya, sai dai sahabi, au wa man dunahu, da wanda yake saɓanin shi, mimma ya hatajul kalami ilai, na daga abin da yake buƙatuwar zance zuwa gare shi, to sai ya kawo wannan. Amma sanadan hadisai dai ya kawo su, sai dai idan an kawo wani sahabi kamar wanda ana buƙatar a ɗan ji tarihinsa, a ce wane shine wane ɗan wane ɗan wane, shekara kaza aka haife shi, ya taso a gari kaza, a taƙaice sai a baka wannan tarihin nasa. So ya ce sai shi yasa ya ce illa sahabiya, sai dai sahabi, aw wa man dunahu, ko wanda yake saɓaninsa, mimma ya hatajul kalamu ilai, na daga abun da yake buƙatuwar zance zuwa gare shi, yana da buƙatar a magana a kansa. Wa qad hafaztu ala lafzil musannafi wa tartibihi, ya ce haƙiƙa na kiyaye akan lafazin wanda ya wallafa littafin da jerantawarsa, shi Ibn Hisham kenan, tunda an ce dama wanda ya wannan tarkis din shine malamin da muke maganarsa, a shi wannan malamin sananne a Sheikh Ahmad bin Usman al-Mazid. To shine sai yake cewa na kiyaye akan duk abin da yake lafazin wannan musannaf, mawallafin littafin, yanda ya kawo lafazin sa haka ya kawo da kuma jerantawarsa. Fa in zittu fi unwanatihi shay'an, ya ce to idan na ƙara a cikin unwaninsa wani abu, Wada'atuhu, sai na sanya shi baina ma'aqufaini, sai in sanya tsakanin abin da yake layuka guda biyu, ya ja layi na ɓangaren dama sai ya rubuta abin, in ya gama sai ya sake jan layi a ɓangaren hagu. To yana nuna cewa wannan ƙari a ciki ba maganar muwallafin littafin ba ne. To shine sai ya ce in ya ƙari a cikin unwanat ɗinsa, to sai ya sanya shi tsakanin mawqufaini. Wa kaza ma kana fi tab'atin ukhra, ya ce haka ma dai abin da ya zamto a cikin wani bugun na daban, gairin lati itamattuha, saɓanin wanda na dogara da shi ko kuma na nuface shi. To idan ya kawo a cikin wani bugun na daban, nan ma zai maka bayani, ba a cikin wannan bugun littafin ba. Wa kana hadafi min hazal manhaj, ya ce to bari in gaya maka dalili. Yace dalili na, hadaf ɗina, manufata a cikin wannan tafarki da na bi, na ɗauki wannan littafin na yi talkisunsa, shine taqriba siratin nabi sallallahu alaihi wasallam, kusanto da sirar annabi sallallahu alaihi wasallam, wa taysiraha, da kuma sauƙaƙa ta. Idan can an tsawaita bayani akai, to nan sai ya kusanto maka, ya taƙaita maka abun, ya maka talkisinsa da kuma sauƙaƙa maka abun wajen yadda za ka fahimci sirar cikin sauƙi. To shine manufarsa. Linata'allama jami'an ulumaha, ya ce domin gaba ɗaya mu san abin da yake ilimin mukanta ita sirar, wa fununaha, da fannukanta, min kutubi ulama'i salafina salih al-asliya, na daga littafan malaman magabata na ƙwarai na asali. Linu haƙiƙa al-iktida, ma'ana linu haƙiƙa al-iktida bihi sallallahu alaihi wasallam, domin mu tabbatar da koyi da shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fi aqidatihi, a cikin aqidarsa, wa ibadatihi, da ibadunsa, wa ma'amalatihi, da ma'amalolinsa, wa akhlaqihi, da ɗabi'unsa. Sai ya ce fa nas'adu fi duniya, sai mu samu abin da yake hutu a rayuwar duniya, wa nafuzu bil akhirati, sannan kuma mu samu rabauta a lahira. Yace wa qad iqtasartu fil hashiyati, ya ce hakika na taƙaitu a cikin abin da yake hashiya. In aka ce hashiya shine zaga an ɗan ja layi a ƙasan kowane shafi, an yi rubutu, an masa namba, ko an ɗan yi wani abu alama a cikin wata kalma da aka kawo cikin shafin, sai a sa namba ta ɗaya, sai a zagaye ta. To sai a dawo can ƙarƙashin wannan littafin, sai a sa namba ta ɗaya, alama abin da wannan kalma take nufi shine kaza kaza kaza. To sai an aka sake samu wata kalma ana so a bayanin ta, sai a sa namba ta biyu, sai a zagaye ta, sai a koma can ƙasan littafin, sai a sa namba ta biyu, abin da wannan kalma take nufi shine kaza kaza kaza. To ne shine hashiya. Idan kuka duba gashi nan za ku gani hashiyar da ya kawo ya yi wani alama da ja. To sai yake cewa wa qad iqtasartu fil hashiyati, haƙiƙa na taƙaitu a cikin wannan hashiya ɗin, ala takhrijil mujizi, akan takhriji takaitacce. In aka ce takhriji shine takhrijin hadisi, daga kamar a ci misali hadisi ne sahihi, an rawaito shi da kaza da kaza daga wani, to a taƙaice zai kawo maka takhrijin hadisin li ahadisin nabawiyyati sharifati, ga hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam madaukaka, wal athar, da kuma abin da aka samu na athar kamar maganar sahabbai da sauransu, wa bayani garibi alfaziha, da kuma bayanin sababbin lafazuzzuka da suka zo a cikin wannan littafin, a cikin wannan littafin kai. In aka samu wata kalma gariba, baƙuwa, mai wahala, to sai ya zagaye ta, ma'ana sai mata namba ko a mata alama, sai a koma hashiya, sai a maka bayani a ce ga abin da kalmar take nufi. Ko kuma an zo ƙarshen hadisi, nan ma sai a masa alama a ce ga wanda ya rawaito hadisin a cikin littafi kaza mai namba kaza shi wannan hadisin. To shine yake ce maka wa bayani garibi alfaziha, da kuma bayanin sababbin abin da yake lafazanta. Sai ke cewa wa qad jaa hazal isdaru al-awwal, ya ce hakika wannan al'amari na farko ya zo min mawsu'ati Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi, a cikin mawsu'ati littafin Muhammadu Rasulullah Jami'an li sittati ulumin, wanda ya tattara ilimin muka guda shida, min ulumi siratin nabawiyya, daga ilimin mukan siran Annabi sallallahu alaihi wasallam sharifa madaukakiya, wa fununi da fannukanta, fi sittati mujallatin, an yi shi a cikin mujalladai guda shida. To kaga ba ƙaramin al'amari ba ne. Ya maka talkisi a cikin mujalladi guda ɗaya, littafi guda ɗaya, mujalladi mujalladi, volume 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 guda shida wa shi wannan littafin ya ƙunsa. To sai aka tattara shi a cikin jami'an da sittatu ulumin, an tattara ilimin muka guda shida, abin da ya shafi ilimin sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma fanninnukanta a cikin mujalladi shida. To sai ya ce ibrak tisari samaniyati kutubin, abin da aka takaita shi na daga littafai guda takwas. To zai kawo maka ga sunan kamar haka. Wahiya ala nahwi tali, an kawo abin da littafai ne guda takwas aka haɗa littafi ya koma mujalladi guda shida. To shi kuma wannan bawan Allah a Sheikh Ahmad sai ya zo sai ya talkisin wannan littafin gaba ɗaya mujalladi guda shidan nan, ya taƙaita maka shi a littafi guda ɗaya domin ka samu sauƙin karantawa da kuma sauƙin fahimtar sira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To sai yake cewa wannan littafan da aka tattara wannan littafin, aka haɗa wannan littafin a ciki, su ne masu zuwa kamar haka. Al-mujalladul awwal shine fi ulumi dala'ili, a cikin ilimin dala'ili, aka ce ana nufin a cikin kitabu dala'ilin nubuwa da Abi Nu'aym, na Abi Nu'aym. Dala'ilin nubuwa, abinda suke nuna alamu na annabta, wasu abubuwa da suke nuna annabta. To a cikin wannan littafin na Ibn Nu'aym ya kawo littafi na farko kenan, mujalladi na farko. Mujalladu sani shi kuma fi ilmi siratin nabawiyya, a cikin ilimin sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin kitabu siratin nabawiyya, littafin siratin nabawiyya na Ibn Hisham kenan, na Ibn Hisham. Al-mujalladu salisu, mujalladi na uku, fi ilmi al-qasa'is, a cikin ilimin qasa'is, abin da yake banci Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin kitab Gayatu Suli fi Kasa'isir Rasuli, da sunan littafin kenan, Gayatu Suli fi Kasa'isir Rasuli Libni al-Mulaqqin, shi kuma littafin Ibn al-Mulaqqin ne. Sannan yake cewa fi ilmi al-masail, mujallad na huɗu kenan, a kafin a zo mujalladi na huɗu, fi ilmi shama'ili, a cikin kuma ilimin shama'il, wa fihi salasatu kutubin, a cikinsa akwai littafai guda uku, hiya su ne: akwai kitab shama'ilun nabi sallallahu alaihi wasallam littirmizi, akwai littafin da ake ce masa shama'ilun nabi na Tirmizi. Sannan akwai kitabu Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, littafin Muhammadun Rasulullah wal huquqi wal qiyam wal akhlaq wa ilaji mishkilatil alami al mu'asir na Sheikh Ahmad bin Usman al-Mazid, shi wannan bawan Allah kenan wanda ya yi tarkisin wannan littafin. Sai al-mujalladur rabi', kitabu Zadul Ma'ad, littafin Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad ibn al-Qayyim, na Ibn al-Qayyim Qayyim al-Jawzi ko al-Jawziya, na littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziya shi ma. Sai al-mujalladul khamis fi ilmi huquqin nabi, a cikin ilimin haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin kitab Ash-Shifa bi ta'arifi huquqil Mustafa, shine littafin Ashafa kenan, kamar da ake cewa littafin Ashafa, Ashifa kenan, na lil Qadi Iyad, littafin Qadi Iyad, Shifa bi ta'arifi huquqil Mustafa li Qadi Iyad. Sannan al-mujalladu sadis, mujalladi na shida, fi ma'ana fi ilmi hadisin nabawi ash-sharif, a cikin ilimin hadisin Annabi maɗaukaki, a cikin kitab Riyadus Salihin, cikin littafin Riyadus Salihin, ma'ana Riyadus Salihin lin Nawawi, littafin Nawawi. To waɗannan su ne fa gaba ɗaya abin da aka tattara Littafai guda takwas, sannan aka fitar da mujalladi guda shida. Sai ya haɗa wannan littafi na sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wannan bawan Allah a Sheikh Ahmad sai ya zo ya yi talkisinsa. A Sheikh Ahmad bin Usman al-Mazid kenan ya zo ya yi talkisinsa wannan littafin da za mu karanta. Shi yasa aka ce masa Mukhtasar Siratin Nabawiyya, Muktasarus ma'ana Muktasarus Siratin Nabawiyya, taƙaita sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda littafi ne shamil, littafi ne wanda yake mai yawa, bolin kusan shida ne. To aka zo aka taƙaice maka shi a cikin littafi guda ɗaya. To insha Allahu a lokaci na gaba za mu fara shiga cikin ilimin littafin da kuma abin da ya shafi littafin. Za mu magana akan fi ilmi sirati annabawiya, a cikin ilimin sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, a faɗi ta'arifinta da mahimmancinta da samara ɗinta da kuma ismu. Za a kawo tarjama ta Ibn Hisham, shi tarjama ta Ibn Hisham ɗin, waye shi Ibn Hisham ɗin, a kawo maka da tun daga sunansa da nasabarsa da tasowarsa da neman iliminsa da wafatinsa. Sannan a zo a maka magana akan a ta'arifu bi kitabi siratin nabawiyya Ibn Hisham ɗin, mahimmancinsa da sauran dai abubuwa wanda za mu zo insha Allahu za mu tattauna a kansu insha Allahu. Idan aka bi mu a hankali a hankali za a fahimci waɗannan abubuwa. Kamar yadda nake faɗa, littafi ne muhimmi mai albarka wanda Allah ya sanya albarka a cikinsa da kuma ilimin maka a cikinsa. Za a fahimci abubuwa kuma za a fa'idantu insha Allah. A nan za mu dakata sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba. Abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda na yi kuskure Allah ka yafe mana baki ɗaya. Marasa lafiya mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu. Mu kuma ta muke da lafiya Allah ka inganta lafiyar tamu, ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan ƙuncin rayuwa da musiba da talauci da halin ƙaƙanikaye da ake ciki, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka mana ɗauki, ka yaye mana. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullah.